Wani ƙazamin yaƙi ya kuma ɓarkewa a Congo DR, wato Congo Republic, wato ƙasa ce wadda take a Central Africa, wato tsakiyar Afirka kenan, wanda sunanta na da ana ce mata Zaire, amma yanzu sunanta Congo DR, Congo Democratic Republic. Wannan ƙazamin yaƙi da ya ɓarke a wani babban birni ne a nan Congo da ake cewa Goma, a inda 'yan tawaye wanda ake lakani da M23 suka yi kutse mai ƙarfi, suka shiga wannan babban birni da ake cewa Goma, suka kama wannan babban birnin, suka yi artabu da sojojin Congo, suka kashe, aka kakkashe mutane, mata da maza da yara da masu ciki da waye da fyaɗe, inda su kuma sojojin Congo suka zo aka riga artabu da su. Su 'yan tawayen M23 'yan kabilan Tutsi ne, wanda su 'yan tsiraru ne a nan Congo, a nan gabashin Congo, a inda aka daɗe ana tauye masu haƙƙi, a inda aka nuna masu bambance-bambance, a inda suka kafa wannan ƙungiya da ake cewa M23 don su kwato wa kansu 'yanci, a inda su ake ta fafatawa da su. Congo ta daɗe da bala'i kala-kala, wajen sun shafe shekara 30 ana yaƙi kala-kala a Congo, tun zamanin shugabanni na da, lokacin su Laurent Kabila, lokacin su Mobutu Sese Seko, wanda ya shura, wanda saboda corruption a lokacinsa shine wanda ake kirarin ya fi ƙasarsa arziki, yana ba wa ƙasarsa bashi. To sun wannan zamani, kafin ma lokacin, Congo tana cikin yaƙi, har zo zamanin Mobutu Sese Seko, har aka zo Laurent Kabila ya zo, dan gurguzu shi ma ya zo ya kama, har iya yanzu. To wannan yaƙi na kwanan nan a tsakanin sojojin Congo ne da sojoji ko kuma 'yan tawaye na M23, wato 'yan ƙabilan Tutsi wanda suke gabashin Congo, wanda kuma suke da alaƙa da ƙasar Rwanda. To inda aka yi wani gumurzu a Goma, wato wani babban birni kenan wanda an yi kashe-kashe. To su 'yan tawaye sun ce sun kama wannan babban birni na Goma, su kuma 'yan sojojin abin sun ce sun fatattake su. To haka ake a yanzu haka, abin ya ƙazanta, a inda sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya sun shigo cikin abin, amma abin ya fi ƙarfinsu. Akwai sojojin wani ƙungiya na South Africa, su ma sun shigo, an kakkashe wasu, an kakkashe sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya, an kakkashe, abin ba kyau. To su dai wannan 'yan kabilan Tutsi wanda suka kafa wannan ƙungiya da ake cewa M23 sun daɗe suna gwagwarmaya na kwato kansu 'yanci, a inda ake alakanta wannan abu da shugaban ƙasar Rwanda, wanda yake ba su tallafi na soja da kuɗi don su yaƙi gwamnatin Congo. Saboda su wannan 'yan kabila 'yan Tutsi yaren Paul Kagame ne, shugaban ƙasar Rwanda. Kar ku manta, Paul Kagame ɗan gwagwarmaya ne, soja ne, ɗan gwagwarmaya, ɗan siyasa. Wannan abu da ya faru a Goma, wato yana da alaƙa da wannan rikicin ƙabilanci da aka yi a Rwanda na 1994, a lokacin da aka yi ethnic cleansing na yaren Tutsi, a lokacin da su yaren Hutu su suke da majority a Rwanda, a inda suka riƙa kashe yaren Tutsi. Saboda a wannan lokaci shugaban ƙasar Rwanda ɗan ƙabilar Hutu yana tafiya a jirgin sama a nan wajen Kigali, babban birnin Rwanda, a inda aka harbo shi da roka, jirgin ya tarwatsa, ya mutu. A inda su yaren Hutu, wanda suke su ne majority, suka zargi ƙabilar Tutsi, wanda ana zargin shi Paul Kagame da ke shine rebel a lokacin, shine rebel leader, wato shugabannin 'yan tawaye a wannan lokaci na 1994, aka zarge su, wanda aka zo aka riƙa kakkashe su. An kashe 'yan Tutsi sun fi miliyan 1 da Rwandan genocide of 1994. Kuna da labarinsa, an kashe 'yan Tutsi da yawa saboda wannan zargi da ake so suka kashe wannan shugaban ƙasar Rwanda wanda ke ɗan kabilan Hutu ne. To a lokacin shi Paul Kagame, shugaban ƙasar Rwanda na yanzu, a 1994 ya yi mobilizing ɗin 'yan tawayensa sponsored by Uganda. Kar ku manta, sun yi gudun hijira kafin wannan lokaci. Shi Paul Kagame kusan ma a Uganda ya taso, a ya karatu, ya tafi Makerere University. Daga nan ya zo ya shiga soja a ƙasar Uganda, a inda har ya zo ya zama chief intelligence na shugaba Museveni, Yoweri Museveni.
Saboda ƙwazonsa. To a nan ne ya samu background, ya samu ƙarfi, ya haɗa ya mobilizing ɗin rebel ɗinsa, wato 'yan tawayensa, a inda suka kutsa cikin Rwanda da ƙarfinsu, suka je suka kwato wa 'yan Tutsi 'yancinsu, saboda a lokacin da aka yi wannan genocide ɗin an kashe 'yan Tutsi fiye da miliyan 1, ana musu kisan gyalla da yara da mata da fyaɗe da waye, duk ba abin da aka. Inda suka je suka kwato, suka fatattaki 'yan Hutu, 'yan Hutun suka gudu, suka kafa gwamnati. Shi Paul Kagame ya kafa gwamnati, ya fara daga vice president a ya zama president a 2000. To a lokacin da suka kutsa daga Uganda, Museveni ya ba su, Yoweri Museveni, shugaban ƙasar Uganda, ya ba su guduma, saboda shi ma guduma wanda ya ba wannan shugaban ƙasa a lokacin da ya taɓa zama mashi national security advisor, duk da ba ɗan Uganda ba ne, amma tashin Uganda, girman Uganda, komai a Uganda, amma ganin yadda ake cutar wato kabilarsa na Tutsi, yadda aka yi musu wannan kisan ƙare dangi, ya sa ya kafa wannan force ɗin shi wanda suka tafi suka kwato wannan abin na yancin kai. To a lokacin an fatattaki 'yan Hutu, wasu su sun shiga cikin garin Congo inda ake wani rigima na yanzu, sun zo sun fake a wurin, a inda ya bi su har shi Paul Kagame ya bi su har cikin garin Congo din, yana ana neman su, saboda ya taho da karfinsa, saboda Uganda ta ba shi support sosai. Ya shiga cikin garin Congo daidai lokacin shi kuma Laurent Kabila yana fafatukan kauda mulkin danniya da kama karya na wato Mobutu Sese Seko a wannan lokaci, that was 1996 zuwa 1998, aka yi ta gumurzu, a inda Paul Kagame ya zo ya tallafa ma Laurent Kabila aka kifar da gwamnatin Mobutu Sese Seko, kuma ya bi wannan 'yan Hutu din ya riƙa murkushe su. To bayan an samu tsagaita wuta, an dawo 2000 ya zama shugaban ƙasa, a inda su kuma wannan M23 ɗin, kaga alaƙar kenan, alaƙar rigiman da ake yi a nan Congo na yanzu haka, na Goma, na wannan babban birni, da kuma Rwanda, saboda su 'yan Tutsi su 'yan kabilan shugaban ƙasar Rwanda ne, kuma su suna gabashin Congo, wasu 'yan tsiraru ne a gabashin Congo. So shi Paul Kagame yana supporting ɗinsu, ana zargin yana supporting ɗinsu da kayan da komi don su yaƙi wannan gwamnati na Congo, sannan kuma su murƙushe sauran burbushin 'yan Hutu, saboda shi har yanzu ana tunanin Paul Kagame bai yafe musu ba saboda wannan kisan gilla da aka suka yi, kuma suna zama musu barazana, suna yawan kawo su ma 'yan Hutu ɗin sun forming wani ƙungiya wanda ake cewa Democratic Force Liberation of Rwanda, suna kai su ma attack cikin Rwanda, suna kuma kai attack ma 'yan M23 wanda suke gabashin Congo, wanda suke kan boda tsakanin Rwanda da Congo. Su yanayin Hutu din sun kafa wannan ƙungiya na Democratic, the Defenders of the Democratic Force of Rwanda, sannan kuma su M23 'yan Tutsi, su kuma wannan 'yan Hutu, ana clashing. To shi Paul Kagame yana amfani da M23, 'yan yaren Tutsi da suke Congo, wajen murkushe 'yan Hutu wanda suke cikin Congo. Su kuma 'yan Hutu 'yan Congo, su kuma gwamnatin Congo tana amfani da 'yan Hutu da Congo wajen murkushe 'yan Tutsi na M23 a nan wurin. To abin da ya riƙa hada rigima tsakanin Congo da Rwanda kenan. Har wani lokaci Rwanda takan kawo invasion, takan kawo attack wajen Congo, har suka ga wa gwamnatin Congo in dai ba su hana 'yan Hutu wannan ta'adi da suke ba, su ma wannan su ma ba za su abin nan ba. To abin da yake ya haddasa wannan rigima kenan har yau ɗin nan, wanda yake a yanzu haka a nan babban birnin Goma ana nan ana ta bugawa, wanda yake abin ba kyau, ana kashe-kashe, duk da intervention na Majalisar Ɗinkin Duniya da sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya da na ƙasashe, wanda yake abin yana ya fi ƙarfi, an daɗe ana wannan ta'adi da sauransu. To a yanzu haka wannan shine alaƙar, duk da dai wannan abu ne na kwanan nan, amma ya ɗauko tushe tuntuni, tun zamanin da aka yi wannan wato kisa na ƙare dangi, wato ethnic cleansing of the Tutsi. Saboda haka shi Paul Kagame ya ce ba shi yake ingiza wannan M23 din ba, wannan tsakanin su ne, su 'yan Congo ya kamata su sasanta da waɗannan mutane su daina zaluntar su da sauransu. To Paul Kagame shine shugaban ƙasan wato Rwanda na yanzu, kuma an san dan gwagwarmaya ne wanda ke yayi gyara sosai a Rwanda.